Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji yake cewa shi ɗa na kowa ne, balle mutum baka san a inda Allah zai turo ya taimake ka ba. Ka ga yanzu sam babu wanda ya taɓa kawo hakan, musamman ma ita Jummai ɗin da ta ɗauki duniya da girma, take ganin ƙasƙancin yarinyar a koda yaushe. Ga shi yau waɗanda take ganin su ɗin ne wata tsiya a wurinta, sun kasa taimaka mata da ko sannu balle kallon arziki. Dama irin hakan yakan kasance, sai Allah ya jarabce ka ta yadda zai nuna wa mutane irin hikimar shi a koyaushe. Sai yanzu Umar da ya yi shiru yana sauraron zancen mahaifin nasa ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, ni kaina Daddy ranar na daɗe ina irin wannan tunanin, wanda ita kanta Hajiyar na ga alamar nadama a fuskarta lokacin da Zara ke rungume da ita tana ba ta abinci. Murmushi sosai kawu ya yi a fuskar shi yana faɗi, kuma a fili Allah ya sa hakan ne a zuciyarta. Yanzun ina son ka ƙara kwantar da hankalinka kan zancen ɓatan yarinyar nan. Kada ka zargi kowa a kan hakan, don a bakin yarinyar cikin hikima za ka ji komai da ya faru da ita. Ba sai an saka zargin kowa ba. Sai zancen waɗannan mutanen, na ga abin nasu ba zancen nadama a cikin shi. Don haka duk hukuncin da ka ga ya dace za ka iya ɗauka a kansu. Sai dai ina mai ba ka shawara ka ƙara haƙuri har gaskiya ya gama bayyana kanshi. Kowa ya fahimci manufarmu kan haka. Insha Allahu, ya furta a sanyaye ba tare da ya ɗago kanshi ya kalli mahaifin nasa ba. In a son ranshi ne ya so wannan karon a yi ta ta ƙare a tsakanin shi da waɗannan mutanen. Sai dai a yanzun dole ya bi ra'ayin mahaifin nasa kan hakan da ya buƙata a wurin shi yanzu. Bai fita gidan ba bayan ya bar wurin kawu ɗin, sai da ya biya da yaran part ɗin su Mamu suka gaisa. Ya ɗan jima a wurin Mamu suka ɗan taɓa hirar ɓatan Queen da ta yi. Ya dawo gida babu kowa a falon, ga yaran da ke a takure don sun ƙi cin abincin da kawu ya sa a kawo musu da suka zo wurin shi. Na idar da sallar azahar kenan na ɗan kwanta in huta, don Mary ba ta bar ni kwanakin nan na samu nutsuwa ba da taɓara irin na kafirai idan masifa ya same su. Yaron ya shigo ya shimfiɗe a kusa da ni yana faɗin ga shi ya yi barci kuma akwai yunwa a cikinsa. Yanzu jan sai ya farka. Kuma ai tunda na ga barcin nasa ya yi nisa sosai, a ba wa sauran su ci kada su ma su yi barci a haka. Yana kai ƙofa ya juyo yana faɗin, Mary ɗazun take faɗa min irin ƙoƙarin da kika yi mata lokacin da wannan abin ya faru da Queen. Kai haba, ai dole mu tausaya mata. Don ba ta san kowa ba a nan bayan mu, idan muka juya mata baya da wanne za ta ji a ranta? Ɗan murmushi ya yi kamar yadda yake ga al'adar shi, ya saki yana murɗe ƙofar ɗakin. Ya fita neman sauke Ya fita, sauke ajiyar zuciya ne na sauko ina gyara wa yaron kwanciya kafin in fito daga ɗakin. Kula sosai nake ba Hajiya, kuma alhamdulillah tana samun abinci akai-akai. Sai hakan ya ƙara taimaka mata wurin jin sauƙi. Bayan kwana 2 ne Mary ta ƙara zancen tafiyarta, sai da Yaya ya nuna mata bai yarda ta koma mai da 'yar shi ba. Wannan shi ne kuma sabuwar fitinar da ya ƙara kunno kai a gidan namu kuma. Ashe tun wancan ranar da muka ji suna fitina a kan hakan ne har ya kai 'yar ta ji uban na faɗin ba za a tafi da ita ba. Ta bar mishi 'yarsa a nan. Shi ne dalilin da har Queen ɗin ta ga za su bar ƙasar nan tare da mahaifiyarta ta gudu ta ɓuya a banɗaki. Aka yi ta neman ta ta ƙi fitowa. Sai ga shi kuma a yanzu ɗin kuma wannan irin rikicin ya ƙara aukuwa a tsakaninsu. Hakan ya sa ɗauke Queen ba da sanin kowa ba, ya tura ta Abuja gidan Habib ɗan uwan shi. Mary na farkawa ne ba ta ga 'yarta ba ta tayar da mu da kururuwa da tashin hankali. Dole kowa na gidan ya fito don jin abin da ke faruwa. Banda ya Umar da bai leƙo falon ba inda Mary ke birgima da ihu ɗauke mata 'ya da aka yi, wanda ta san aikin Umar ɗin ne hakan. Ni dai na koma mai ƙaunar nata. Ni dai na koma mai ƙaunar nata a yanzun.
Don haka na shiga ɗakin Yaya ɗin don ganin halin da yake ciki, bai fito ba. Samun shi na yana shiryawa, hankalin shi kwance, yana kuma waya a lokacin. Jin motsin shigowar mutum ya tsaya yana kallona, bai kuma daina wayar nasa ba a lokacin. Maganar da ya yi ne ya sa na fahimci ya san inda yarinyar take a lokacin. Wayar ya kashe ya juyo yana tambaya ta, lafiya? Queen ce kuma wai ba a gani ba yanzu. Ihun uwarta ya tayar da mu daga barci. Nake faɗa mishi tana gurina, tana gurina, kawai ya faɗa a taƙaice. Tsayawa na ina kallon shi da mamaki ganin babu fuska a kan hakan. Na juya na fita daga ɗakin zuwa falo. Nan na sami Mary tana kira a waya, hakan ya bani damar nufar ɗakin Hajiya don in duba su da kwana. A zaune na same su suna magana, duk yanayinsu baya a cikin daɗi a lokacin. Ƙara sallama ne na shiga ɗakin, mun gaisa nake mata ya ƙarfin jikin nata. Ta amsa min a kasalance, da sauƙi, bari na ɗan dawo yanzu sai a sha magani. Wannan karon Asabe ce ta yi magana tana faɗin mun tashi da zancen shan maganin sai ga kururuwar wannan matar ya tayar mana da hankali. Ɗan murmushi na ina faɗin mama kin san tsakanin ɗa da mahaifi dole ne hankalin uwar ya tashi haka. Wannan dalilin ya sa ba ta son zuwa da ‘yar ƙasar nan don kada ta san kowa daga ɓangaren don kada ta san kowa daga ɓangaren mahaifinta take nisanta ta da kowa nasa. Ashe kuma ba ta tsira da hakan ba, don ‘yarta ta nace sai a ƙasar nan za ta zauna yanzun tare da ‘yan uwanta. Ni wannan abun da mai ya kama, fitinar matar nan tun da ta zo ya ishe ni a gidan nan. Babu kwanciyar hankali sam ga zuwan nata. Sai yanzun nake hango gaskiyar Alhaji da ya nace kan sai Umar ya yi aure a gida. A lokacin har ina ganin laifin shi kan hakan. Hajiya ta faɗa a cikin takaicin abin da ke faruwa ɗin. Kafura. Kafuran waɗannan mutane ai ba su da daɗi wallahi, kansu kawai suka sani kan komai. Halinsu ‘yan aƙidarsu, don haka muka zauna da su a Kaduna. Fita na daga ɗakin a daidai lokacin da Mary ta riƙe Yaya kan ya ba ta ‘yarta. Don ashe tun cikin dare ya faɗa mata muddin ta ce sai ta tafi da yarinyar, shi ko zai ɗauki ‘yarshi a wurinta. Ni dai hankalina ne ya tashi kan fitinar da na ga suna yi ɗin. Ga ta tana ta barazanar kai ƙarar shi ga hukuma, yana faɗin sai ta dawo. Kawu na kira nake shaida mai abin da ke faruwa a gidan, ya ce zai yi magana da Yaya ɗin da ita Mary. Ƙarar da na ji ta yi ya ƙara firgita ni, na fito da sauri ina ganin yadda Yaya ya hankaɗe ta yana fita daga gidan. Ni kam wannan abin ya ishe ni, na yi da na sanin zuwa ƙasar nan na sami Mary ɗin a nan. Don hutun namu sam bai yi daɗi ba, ga lalurar Hajiyarsa, ga fitinar matar Yaya ɗin. Koyaushe sai na gwammace a ce ina can abina ya fi min wannan zuwan haka a gidan sarƙa. Zuwa na yi wurin Mary ina ba ta haƙuri, wani tsawa ta daka min tana faɗin in bar ta, duk abin da aka yi mata ni ma da sani na ai. Mamaki ya kama ni jin furucin Mary ɗin a gabana. Ban iya furta komai ba, na juya na koma ɗakina na bar ta a wurin. Tun wannan lokacin ban ƙara shiga sabgarta ba duk da ina jin yadda suke kwasa cikin kwana biyun nan. Rikici sosai suke yi don har kotu suka je da Mary. Duk da tana gidan nasu zaune ga Samira, idan za mu haɗu ƙiyayyar nan ƙarara a fuskarta. Babu sassauci a gare ta. A ƙarshe kotu ta ce za ta ba ta ‘yar tasu dama ta faɗi inda take za ta ba wa ‘yar tasu dama ta faɗi inda take son zama a tsakaninsu. Wannan case ɗin nasu ya ƙara kawo cece-kuce ga mutane da suke ganin illar auren matan da ba addininsu ba don gujewa irin wannan fitinar. Ƙarshe dai Queen ta zaɓi zama a nan wurin mahaifinta, hakan ya sa ‘yan uwan Mary shigowa har ƙasar nan kan case ɗin nasu, sosai suka yi rikici da shi kan ya ba su ‘yarsu. Ganin fitinar ya ƙi ƙarewa ya sa suka ɗauki ‘yarsu suka tafi suka bar Queen tare da mahaifinta. Ganin Hajiya ta samu sauƙi sosai don har sun koma wurin likita ya duba ta, ya yaba da nasarar da aka samu sosai, ya ƙara ɗibar musu lokacin da za su dawo a ƙara duba ta again. Maganin da za su siya ya tsaya ya sayo a hanya suka nufo hanyar gida. Sai da ya shigo da mahaifiyar har ɗakinta inda ya samu mun gyara ɗakin ni da Mariya. Sai ƙamshi ke tashi a ɗakin. Abinci Mariya ta shigo musu da shi bayan sun ɗan huta, tana ajiyewa na shigo ɗakin ɗauke da abin sha ina gaida su da dawowa. Wanda yanzu idan na gaida Hajiyan tana karɓa mu, sai dai babu sakewa a tare da mu. Daga ni har ita kowane lokacin, don ba sabawa da hakan muka yi ba a tsakaninmu.
Ni kam na gama na fito daga wurinsu na koma dining muka zauna cin abinci da yarana. Har Mariya da yanzu na mayar da ita 'yar gida sosai tare da mu. Don irin ƙoƙarin Mariya ɗin da kula ga riƙon amana. Ban farga da shigowar Samira ɗin falon ba don ranar ba ta saka takalmanta mai yawan sauti ba ta shigo. Sai jin muryarta muka yi a kanmu tana wuce. Take faɗin ke 'yar aiki da cewar Mariya. Duk juyowa muka yi muna kallon ta, ta nuna ni ta sake faɗin na ce kada ki ƙara shanya min kayan yaranku a wurin ɗakina. Ba ki ji ba ko? Wannan ne karo na farko da wani magana ya taɓa haɗa ni da ita tun zuwan mu ƙasar da muka same ta a gidan. Na ce amma ke ba ki da wayo ko? Ba ki da wayo ko hankali ko? Yanzu a kan shanya kawai za ki shigo mana nan da kashedi a bar miki shanya tufafi a kusa da pad ɗinki? Ko pad ɗinki ne? Ta tambaya a gwatsale a cikin izgili. A gidan ubanki ne nan ɗin? Ai kun sani. Gaba ɗayanmu muka juya don jin muryar Nafisa da ta shigo gidan ba da sanin kowanmu ba. Duba jikin mahaifiyarta da aka kai asibiti, ke kuma a suwa a cikin wannan maganar, ko yanzu kuma kin fara kamun ƙafa da ita ne? An gama zaginta, ko da yake ban yi mamakin yin hakan daga gare ki ba. Don har manyanki ma haka suke nunawa bayan an gama ɓata ta da farko. Duk wanda zai ɓata ni wataƙila na yi masa ba daidai ba ne har ya fusata da ni. Kada kuma ki manta Nafisa 'yar uwar haihuwa na ne na jini. Ba abun mamaki ba ne don ta shiga maganata a yanzun, kin san ba a raba hanta da jini ai. Nake faɗi a cikin zafin rai. Ta juyo tana kallo na kafin ta ce wai mamaki, ke yanzu kina ganin kin samu wuri da har kike ganin kina iya taka kowa? To ki sani ki ja wa 'yar aikin nan taki kunne, kada in ƙara ganin kayan yaran nan a gefen pad ɗina. Don ba za a tare min iska ba, don isa da mallaka da ake taƙama da shi. Isa da mallaka kam ai dole ta yi shi a gidan nan tunda gida gidan mijinta ne, gidan yaranta kuma. Nafisa ta faɗa. Wani mahaukacin dariyar 'yan iska ta kwashe da shi tana faɗin ke yanzu ba ki ji kunyar faɗin waɗannan maganganun ba haka Nafisa? Me ba ku faɗa ba a kan wannan? Da farko daga ke har kowa naki sai yanzu ne kuma take mutum a wurinki. Ikon Allah, ke yanzu wannan haukar ne ya turo ki nan? Ina dai ni ban ma san da zaman ki gidan nan ba don da ke da babu duk ɗaya ne a gare ni. Don haka da ni da yarana mu fita a idonki. Gida dai na ubansu ne, don haka ke kin yi kaɗan ki ce mun ga abin da za a yi. Kin yi kaɗan ki ce mun ga abin da za a yi a gidan nan, sai dai bari mai gidan ya dawo mu ji idan ya raba gidan ya ba kowa nasa kason ne ban sani ba. Muryar Hajiya ce ke ɗan tashi tana kiran Nafisa daga ɗakin da take a cikin damuwa. A daidai wannan lokacin ne Samira ɗin ta ja wani tsaki mai ƙarfi tana faɗin aikin banza yi wa kare wanka, duk a tafin hannuna kuke gaba ɗayanku gidan nan. Ta juya ta fita nan ta bar mu da mamakinta. Ina girgiza kai, dalili ɗaya zuwa biyu ya hana na ba ta amsa daidai da abin da ta zo da shi. Gudun Hajiya ta sake shiga wani hali kamar wancan na baya, sai kuma yaran da ke wurin tun shigowarta sun ƙura mata ido a tsorace don ba su saba ganin hakan ba a ƙasar nan ba yanzu. Don Allah ku yi haƙuri. Bayan Nafisa ta shige gurin Hajiyarsu, Samira ta kaɗa kai cikin izza da isa ta juya ta fita daga fat ɗin. Kowa na bin ta da kallon mamaki. Tana shiga fat ɗinta ta wani sauke numfashi tare da sake dafa ƙirjinta. Tana faɗin ashe zan iya kuwa. Waya ta ɗauko tana kiran mahaifiyarta. Ta kira sau uku ta ɗauka, ba ta jira sallamarta ba ta fara faɗin Umma wallahi na yi duk yadda kika ce in musu. Ko ke fa da kin zauna kina wani ƙunshi a ɗaki kamar wata matsoraciya da ke. Ni na faɗa miki kada ki raga wa kowa, ko shi mai gidan da kuke zaman shi. In ya kawo miki wani gani-gani ki face shi tas. Da mamaki take tambayar mahaifiyar, amma Umma sai nake ganin shi ai ba daidai ba ne in masa rashin mutunci. Tunda kin ga neman shiga muke a zuciyar shi. Shiga? Ai mun riga da mun shiga Samira. Ke dai kawai ki zuba ido ki ga yadda za a kwasa da shi a ƙarshen aikin kawai. Ko yanzu me yake iya taɓukawa a kanki? Sai dai ido kawai, duk wani ƙulli kuma da aka aiwatar a kan shi za mu warware komai da sannu. Sun ɗan ɗauki lokaci suna tattaunawa da 'yar nata kafin su gaji su kashe wayar don kansu.
A ɓangarena, tana ficewa na girgiza kaina tare da kallon abincin da ke gabana. Ina ci ina ɗan sakin murmushi a fuskata, wanda ni kaɗai na san ko na meye a lokacin. Fauziya ce ta kawar da shirin tana faɗin, wannan matar kamar mara hankali, komai nata ita faɗa ne wallahi. Ni tun ranar da na fara ganin ta na gane tana da masifa. Dan mun fita da yaya waje take bin mu da harara, bata san na ganta ba a lokacin. Eh, dole ne ta yi haka ai, don babu abin da za ta gwada a gun Hajiya na. Hajiya na kishi ga yaran nan da tsone ido. Jama'a duk wanda ya gansu sai ya yi magana kansu, dole hakan ya ƙara mata takaici a kansu. Mariya kenan. Na ce da ita ni ma kaina wannan abin yana min zafi. Dan mutum wani baka san bakin shi ba, sai zuwan mu nake da na sanin zuwa da yaran nan ƙasar nan a wannan lokacin. Duk da na san babu abin da za su iya masu sai Allah, don a tsaye nake kan yarana tun da na haife su don gudun irin hakan. Na daɗe wurin zaune har lokacin na kasa tsayar da magana ɗaya a raina wanda zan yi amfani da shi wurin nuna ma wannan Samira ɗin ni ma na iya kamar kowa. Ɗaki na shiga na yi alwala na gabatar da sallah azahar da ake kiran sallah a ko'ina. Daɗina da ƙasata kenan. Musamman Arewa, za ka ji abin da zai tunatar maka da addininka ta ko'ina, sai dai idan ba ka da niyyar ɗaukar darasi ga hakan. Wayar da nake yi da Anty Ramla ne ya ɗauke min hankali har lokacin shan maganin Hajiya ya ban sani ba. Sai da Salma da ban san da shigowarta gidan ba. Muryarta na ji kamar daga sama tana faɗin, "Madam, ke ce kwance haka a ƙasa? Da alama dai tun idar da sallah baki miƙe ba. Ga Hajiya can tana zaman jiran maganinta, na ce bari in duba mata kenan." Na miƙe ina murmushi tare da faɗin, "Yaushe kika shigo gidan nan ne?" Ban daɗe da shigowa ba don a hanya sallah ta riske ni. Mun gaisa na nufi bakin mirror ɗina na ɗan gyara muka fito tare da ita zuwa ɗakin Hajiya. Don to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.